أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد, kaman akwai tambaya guda biyu ko waɗanda a jiya muka yi cewa yau za ka ba da amsa a kansu.
To, ɗayan dai na farko shine batun 'yan zahiriya waɗanda suke ganin lallai dole ne mutum ya yi sallan tahiyatul masjid idan ya shiga masallaci. To akan wannan ban dai ga site inda suka ce lallai wannan 'yan zahiriya ba ne, ko kuma mazhab zahiriya, dan na yi googling ɗin mazhab zahiriya ɗin akan ƙaulin mazhab zahiriya fi tahiyatul masjid haka ko zawatul asbab. To gaskiya dai ban gani ba, sai dai kawai na ga videos ɗin malamai daban-daban, ko kuma na sai kawai na duba maganan malamai daban-daban da suke cewa zabal ulama, ba'dul ulama. To ban dai san precisely ba, amma dai abin da na san ba'dul ulama haka yawanci duk gaskiya nake gani. Na ga na shiga su wannan Bin Baz ɗin ma na gani shi ma da su me sunan wannan, haka dai suke cewa kawai za su ce ba'dul ulama gashi gashi abin da suke gani, amma wal afdal, amma wanda ya fi shine ba lallai lallai dole sai mutum ya yi ba.
Saboda
Idan ya shiga masallaci, amma dai an fi so yayi, mustahabbi ne. Sai waɗanda suka ce ba'dul ulaman da suka ce lallai dole ne sai mutum ya yi, wannan suka yi amfani da wannan hadisin da muka yi jiya akan tunda umarni ya bayar ya ce fala ya jilisa ta yi sallah. Sai kuma suka ƙara da wannan hadisin da Sulaik ne ko Sulaik shi ne shiga masallaci, annabi ya ce mai ya tashi ya yi. To suka amfani da shi suka ce lallai ya zama dole. To amma su da suka ce kuma ba dole ba, aka ce daga cikin hadisin akwai wani hadis kuma wanda wani ya zo masallaci zai yi sallah, annabi yana khutban juma'a, sai yake ce mai ya zanna, kuma bai ce mai instead of yayi, ina ga yana so yana nafila ne ko wani abu, sai annabi ya ce mai ya zanna.
A ana cikin huɗuba ne?
Eh, ko ranar juma'a dai, wal a kai ba ranar juma'a ba ne, amma dai annabi dai ya ce mai ya zanna, ya shigo masallaci ne sai annabi ya ce mai ya zanna. Ina ga ba su ambato ko yana huɗuba ba ko baya huɗuba.
Ko dai shine wannan hadisin da wani sahabi ya zo yana tsallake sahu na mutane, ta khattiri a riqaban nas, yana tsallake sahun mutane, yana so ya je gaba, ana cikin huɗuba. Sai sallam ya ce mashi a'a, ya zauna a irin ya zauna, babu kyau tsallakewa. Zan so kai share mun a inda ka karanta hadisin tukuna.
Ina searching. Sai kuma batun shiga masallaci, batun in ka shiga masallaci ba alwala, batun yin sallan tahiyya din shine na biyu ko?
Eh, amma wannan ina so ka binciko wancan ɗin, sai dai in ko kana cikin bincikowan ka yi bayanin na biyu.
Eh, ina bincikowa ne.
Ok, to na biyun kana iya bayani shi kafin ka gano.
To shi ma jawabin Bin Baz a wurin yake cewa ba matsala, mutum zai yi zuwa masallaci ya kwanta ko lil rahati ko lil naumi ko makamantan haka, ba matsala, kuma ba in ya shiga bai da alwala zai iya zama kawai, amma dai an fi so ya yi nafila biyu kuma ko da bai shiga da niyyar sallah ko na.
Na'am. Mutum zai iya shiga ba alwala kuma Ba sai ya yi nafila da bai da alwala ko?
Sallan janaba ne kawai ake wai in mutum yana janaba ne kawai ba a so ya cika, ko kuma mace mai haila.
To wannan da muka san magana ta gurin ko dai fatawan mustahabbancin nafilan ne a matsayin to tunda ma mustahabbi ne babu damuwa, ba sai ka damu don ka shigo baka da alwala ba, ba sai ka yi nafilan ba. Sai kuma fatawan da ta fi ƙarfin dalili ta yi nuni da ishara zuwa ga cewa ta yi nuni zuwa ga cewa wajibi ne bisa ga abin da ya fi inganci. To shi kuma a nan kana iya ka ce to yanzu yaya za a yi da hukuncin ya shigo masallacin bai da alwala, shin dole sai ya koma ya alwala ko tun da hadisin bai faɗi cewa sai ka yi alwala kafin ka shiga ba? To amma bayanin ka na farko shi zai determining bayanin da za ka yi na biyu. So
Shi wannan ɗayan hadisin ɗin shi ne wannan. Wannan ba أن رجلا تخطي رقاب الناس والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فقال له اجلس فقد آذيته فأمره بالجلوس دون الركوع والأمر بالشيء نهى عن ضده. Yana hutba. Ina ga shi ɗin ne wanda yake tukhti riqaban nas.
Dalili na mafi نعم، ما في أبي داود والنسائي أن رجلا تخطى رقاب الناس. يوا كمان ده كدنا أمر لم يخطب قال له اجلس فقد آذيت، فأمره بالجلوس دون الركوع. الأمر بالشيء نهي عن ضده، وخبر إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب لغو نهي عن النهي عن المنكر مع وجوبه وجوب أولى. وأما خبر سليك فيحتمل نسخه، وعلى تقدير معارضته وعدم نسخه فحديثنا أولى، كما قال ابن العربي لاتصاله بعمل أهل المدينة سره على القياس.
Wannan malikiya ne.
Eh, duk da haka kafin ka wuce ina karanta wani bayani ne daga farko. Kun farka raka ce ta bihima.
Na'am.
فيهما. ثم قال إذا جاء أحدكم يوم الجمعة جاء سليك الغطفاني يوم الجمعة والرسول صلى الله عليه وسلم يخطب فجلس فقال له يا سليك قم فاركع ركعتين وتجوز فيهما. ثم قال إذا جاء أحدكم يوم الجمعة والإمام يخطب فليركع ركعتين
Na'am.
وليتجوز فيهما سيتكأتاكين. هذا الحديث المتفق عليه صريح في الأمر بصلاة تحية المسجد أثناء الخطبة، وهو عمدة الجمهور. المالكية حرموا أي نافلة، ودليلهم ذكره النفراوي في الفواكه الدواني إذ يقول ودليلنا ما في أبي داود النسائي أن رجلا تخطى رقاب الناس والنبي صلى الله عليه وآله فقال له اجلس فقد آذيت، فأمره بالجلوس دون الركوع، والأمر نهي عن ضده. Ina ga something that is entirely different from the point of our discussion from one other side.
Okay.
Kawai saɓani ne akan ya halatta a yi nafila liman na huɗuba ko bai halatta a yi nafila liman yana huɗuba ba.
Kaga wani saɓani ne kuma shi wanda an zo za a tattauna shi a tattake shi, duk da abin da ya fi inganci shine ya halatta, saboda hadisin farko hadisi ne wanda yake ciki Sahih Bukhari ingantacce mai ƙwari. Hadisi kuma na biyu wanda ya zo a cikin abin nan a cikin ruwayan Abi Dawud da Imam Nasa'i, hadisi ne wanda babu zahirin hani da yin nafila, a dai kuma zahirin dai hani dangane da tsallake mutane abin da za a takin, tunda ai me yasa musallama ya ce mashi ya zauna?
Faqad azaita, yana cutar mutane.
Saboda faqad azaita, ka cutar da mutane. Ijlis faqad azaita, cutar wanda yake mutane ta hanyar tsallaka su yasa aka ce ya zauna. Kaga a nan babu zahirin cewa nafila ma an hana shi, a'a an hana shi tsallaka abin da mutane. Yanzu yayi nafila da ya shigo masallacin ko bai yi ba, ba mu sani ba. Ma ake ma yayi nafila a sahun baya, Malam Ahmad, illa yayi nafila a sahun baya ma irin kawai yanayin yanda ya samu dama ne sai bari ya tsallako ya zo tafi. Ka gane babu wannan magana malikiya gaskiya ba ta bari kwamfiyar magana ce kawai ta hani dangane da tsallaka wuyayen mutane, babu zahirin hani da yin nafila, tunda an ce ijlis faqad azaita, zauna domin kai ka fitar, amma a wajen ba a ce kuma dama ba a yin nafila ba, ba magana ma nafila nan kwata-kwata. Wannan wani ai ta sallar juma'a ita ma wata duniya ce, in an zo ana bayani an shiga wata kwana za ka ga an baro wani kwana an dawo wani layi. Nan ba maganan yayi nafila ko ta ya riga yayi nafilan, amma wancan hadisi na Sulaikul al-Ghatafani kaga zahiri tashi kai raka'a biyu, sai dai kaɗan takaita haka. So wannan shine gaskiya abin da ya fi inganci a nan. Babu maganin cewa da wannan hujja za a fake a ce nafila ta tahiyatul masjid a wani waje ba an hana, ba hana aka yi, an hana tsallaka kawunan mutane ne da tsawon sallah. Kuma da zaka je ka bi sharhin hadisin da kyau, za ka ga lallai zahirin hadisin baya maganan wato hana nafila, yana maganan hana tsallake wuyayen mutane ne yayin sallah. Ijlis faqad azaita. Eh, kaga shi anna rajulan takhatta riqaban nasi wan nabiy sallallahu alaihi wasallama yakhutub. Zai iya yiwa ya gina tsallaka wuyan mutane din, kila riga yayin nafilar sa, yana faruwa. Sai wasu ya ce ka zauna dan ka cutar da mutane, sai umarce shi da cewa ya zauna, bai kuma umarce shi da cewa ya ruku'u ba. Kaga yanzu ba za mu san me yasa bai umarce shi da yin ruku'un ba. Da yana faruwa mutum ya shigo ya nafila, daga nan kuma sai ya canza waje da ya nafila, yana iya yiwuwa. Kaga a nan ba za mu fake da wannan dalilin ba gaskiya. To banda baka da inda ka fahimci wani hadisi wanda aka kawo don nuna cewa tahiyatul masjid ba dole ba ne. Sannan kuma ko da a ce tahiyatul masjid ba dole ba ne, a dole ne, ana iya wani dalili ya sa a ce to wajen huɗuban juma'a tahiyatul masjid ba za a yi ba. Kaga an fitar da huɗuban juma'a a cikin abin da ke halatta a tahiyatul masjid. Balle kuma babu nasin ma da ya ware in ana huɗuban juma'a cewa wai kada a yi tahiyatul masjid, babu. So amma in akwai wani hujja da kake gani ka karanta cikin fatoyin sauran malamai jumhur, in kaga sun ga hadisi ko wani fahimta da suka fahimta a cikin hadisin da muka karanta na cewa idan dakhala ahadakum al-masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, sun fahimci wani abu a cikin bayanin cewa ba dole ba ne, ko kuma sun kawo wani nassi kuma daban banda wannan?
Gaskiya ban bincika na da haka ba.
Na'am.
Ban bincika har haka ba sosai ba gaskiya.
To wallahu alam, ni a fahimta ta Da kuma aikin da aka ga magabata sun yi. Ka gane ko? Ba zan inkari ga wanda yake ganin cewa mustahabi ba ne, amma ina ba shi shawara ka rinka aiki kawai da abin da zuciyar shi ta ba shi, ne ya ba shi, sai ya kawo. Ko da ko shi ne Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ba wai a wani ai da dai manyan malamai sun ce kaza to a haƙura a kaza, ba haka ba ne. Wanda ya kamata shi ne ƙwarin dalili, dan ana ce mata mas'alatul istihsan. Mas'alatul istihsan a cikin ilimin usulul fiqh mas'ala ce wacce akan ce idan misali malami ba shi da wata hujja, amma kawai shi abin ya ba shi kawai hukuncin yake, yana ganin abu kaza ga yanda yake shari'a, ba da wata aya ya dogara ba, ba da wani hadisi, ba da wani aikin wani sahabi ne ya dogara ba, kawai shi dai abu kaza bai halatta ba, ko yana ganin abu kaza ya halatta, kawai shi a iya ganin sa ba wani magabaci, ba aya ba hadisi, to ana sai mai istihsan. Wannan kuma istihsan ba na mantawa na karanta a cikin littafin Ar-Risala ta al-Imam Shafi'i, Allah ya gafarta masa, yake cewa man istahsana faqad sharra'a. Man istahsana faqad sharra'a. Faqad sharra'a. Wadda ba za ka gani da kyau ba. Man istahsana faqad sharra'a. Man istahsana faqad sharra'a. Zai kyau ka kiyaye wannan ƙa'ida ce ta usul. Kuma ka san kitabun Risala littafi ce ta farko da aka wallafa akan ilimin usulul fiqh da ilimin usulul hadith. Ya tattara bayanai sosai, ta farko da aka wallafa, ana girma littafin a ɓangaren ilimi. Kuma suna kafa hujjar ita sosai. Imam Shafi, man istahsana, man istahsana faqad sharra'a. Faqad sharra'a. Man istahsana faqad sharra'a. Duk wanda ya istihsan, to haƙiƙa shi ma ya kafa dokan da ya zama mai kafa doka, kuma ba mai kafa doka sai Allah da manzansa. To Ibn Taymiyyah shi ma yana goyon bayan kada a riƙa istihsani a cikin shari'a da ya shafi ibada da kuma addini. Sauran manyan malamai suna goyon bayan istihsani, kai kusan malamai da dama ba su gamsu da istihsani ba. Kawai ka ce kawai kana ganin abu kaza kaza ne, bayan kuma a zahiri kila ma akasin haka ne. Ka gane ko? Kawai wannan shine gaskiya abin da ya fi inganci. Istihsani ba abu ne wanda aka kwaɗaitar a cikin shari'a ba. Nan wallahu alam, nan ba na ce sun yi istihsani ba ne. Har yanzu ni ma dai na dai baka ne ka je ka yi aikin bincikenka ka dawo, amma ina da fahimtar cewa tahiyyatul masjid ga wanda yake da alwala wajibi ne in ya shigo masallaci kada ya zauna. To a nan sai malamai suke cewa to kaga kamar na riga na baka ma amsar tambayar ka na biyu ne kenan kawai. Amma in kana da fahimtar wajibi kenan, baka da fahimtar wajibi kuma kaga ba magana tambaya ta biyu a ce an ba da amsarta cewa in mutum ya bai da alwala. To a ƙarƙashin nan ɗan dawo hadisin baya da muka jiya. Tambayan da za a yi shine, an ce idza dakhala ahadakum al masjid fala yajlis hatta yarka rak'atayn. To sai ya manta, kila ya shigo da alwalan ma, sai kuma ya shiga masallaci sai ya zauna da mantuwa. To yanzu ba wai bai Allah ba ne balle a ce a tunda bai da Allah, kaga yanzu ba za a tilasta mai kuma sai ya je ya yi alwala. Kaga sannan ya zo ya tada iqama, ya zo ya kwanta a ba. To yanzu ya shigo ya yi alwalan sai kuma ya zauna.
Da mantuwa, shin sai ya tashi ya biya bashi? Kana ji?
Ina ji, ina ji.
Yawwa, a nan malamai irin su zahiriya ɗin da kuma irin manyan malamai irin su muhaqqiqun. To muhaqqiqun, ka san zahiriya ɗin ai da kace wai malamai sun ce wa qala ba'dul ulama, wasu malamai, wasu sashin malamai. Ai sashin malaman ba sai an faɗa maka sunan su ba, maki munasaba irin ta wannan karatun da muka yi jiya shi zai saka gane ɗaya daga cikin malaman su ne akwai zahiriya, masu masaban da zahiriya, amma akwai malamai ba su kaɗai ba ne. Ba su kaɗai ba ne ƙwarai da gaske. To su suna ganin cewa idan mutum ya manta sai ya zauna, ko kuma a ya manta wani abu sai ya ɗauke shi, manta bai yi ba, to Allah ya yafe masa. Dama wajibci a lokacin da kake tuni ne kana amfani. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Idan mun manta ko an tilasta mu ko kuma mun rashin sani a shari'a, kamar da ya zo a hadisi cikin arba'un hadis, Allah ya yafe ma al'umma ta idan sun manta ko an tilasta musu ko sun abin da ba su sani ba. Idan ka manta ne sai ka zauna, to ba dole dole ne sai ka miƙe kai ba, ba wanda ya tilasta maka yanzu. Tunda me yasa ai hadisin cewa idza dakhala, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, idza dakhala ahadakumul masjida, in ya shiga kada ya zauna, kada ya zauna aka ce ko har in ya yi raka'a biyu. To sai manta ya zauna kafin ya raka'a biyu. Sai manta ya zauna kafin ya raka'a biyu. Kaga yanzu ya wuce gaban da aka bashi daman yi wannan mai nafilan da mantuwa. In kuma a'a yayi ne da gangan, kuma za a ce shi mai laifi ne, shi mai laifi ne, kuma sai ya nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta masa, ko kuma ya tashi ya wato maimaita wannan abin da ya yi. In kuma da mantuwan ne ya tuna sannan kuma ya tashi ya yi, to wannan abu ne mai kyau, abin kwaɗaitarwa. Amma ala ayyi halin dai kada a riƙa adjust fahimtar aya ko fahimtar hadisi ba tare da bibiyan tarihin magabata. Duk da haka mu ci gaba da karatu da bincike har mu gano inda ya zama mustahabi ɗin a bisa dalilai. Musamman shin meye hujjojin, meye hujjojin su baya karewa. Sai a ci gaba da binciko menene hujjojin su har wa yau. Amma ka tsaya abin da ya fi inganci ɗin kana aiki da shi gwargwadon iyawanka. Na'am. Kana iya zuwa gaba.
Okay, malam, kama je gaba na da tambaya.
To. Wa alaikum salam.
Yawwa, akwai tambaya na shine akwai wani incident da ya taɓa faruwa tsakanin ni da wasu. Mun shiga masallaci ne za mu ɗan yi wani abu, kuma abun zai ɗauke mu ina ga ko minti 20 haka ko 15. To ɗaya daga cikin uwa sai ya ƙi zama, sai ya tsaya a tsaye. Da muka gama, da aka fito sai ke ce mun na san me yasa bai zauna ba, sai in ce mishi a'a, sai ce wai ai saboda Annabi ya ce idan mutum ya shiga masallaci fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, shi yasa bai zauna ba. Tunda to ban san ko yana da hujjan yin haka ba. In dai mutum har ba zai zauna ba, in dai zai tsaya a tsaye, ba lallai sai yayi ba kenan.
Lallai yadda ya yi ɗin gaskiya yana da gaskiya.
Okay.
Hakan da ya yi yana so ya wanke kansa ne daga zargi a wajen Allah. Kuma hakan ni ina goyon bayansa.
Na'am.
Ba.
Ya kuma sani ba ko ya shiga da alwala ko kuma a'a ya shiga ba alwala. Kaga in ya shiga bai da alwala, ya shiga bai da alwala, to kaga sai zanto cewa ya bai shiga da alwala ba. Kaga ya shiga kuma an ce kada ya yi raka'a biyu ba, kuma ai kila same kuma sai ya je ya yi alwala ba. Bayanin jiya ai mun fahimci cewa wato mustahabbi ne dai kai alwalan
Before,
saboda manufan wancan abu na ɗauki. A taƙaice dai gaskiya yana da kyau ya yi alwalan ma saboda ya sauke abin da aka ɗora masa. Amma ko da alwala ko babu, hakan da ya yi gaskiya ya yi daidai, ba za mu ya yi ba daidai ba. Amma ki kuma da kuke da fahimtar a mustahabi ne, a ba dole ba ne a zauna, wannan babu laifi. Kowa kullum ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu man huwa sabila. Kowannen ku yana ƙoƙarin aikinsa da iyaka iyaka nashi bajinta yake yi, amma Allah kaɗai ya san waye fi kowa shirya a gabansa. Hujja ake aiki, amma kuma in ka riƙe hujja ba za ka ce wani ya ɓata ba, don Allah kaɗai ya san waye ne ya fi shirya a cikinsu. Yanda yin ya yi daidai, malam. Na'am. Nan muka tsaya ne? Ok. To, a taƙaice dai Malam Ahmad, maganan ka na biyu shi in ya yi alwala, to in bai alwala ba, to ba mamaki abin zai iya sauka daga gare shi.
Abbas.
Na'am. Babu nahyi anil kalami fi salah. Babu zai magana, zai yi hani dangane da yin sallah, yin magana a cikin sallah. Shi ma malam da ya ce hadhihi min wada'i, wannan shi ma kawai ni ne na ƙara wannan bayanin. Duk dai saboda ya dace da matsayin a bashi babi ne saboda muhimmancinsa. An Zaid Na'am, an karɓo daga Zaid ɗan Arqam, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kunna natakallamu fi salati, mun kasance mukan yi magana a cikin sallah, yukallimu ar-rajulu minna sahibahu ko yukallimu ar-rajulu minna sahibahu, mutum daga cikin mu sai ya magana da abokinsa, wa huwa, kaman ka ɗan yi zumi da shi da yawa ko?
Okay.
Na'am.
Na'am. Wa huwa ila janbihi.
Fi salati hatta nazalat wa qumu lillahi qanitin. Kasance ɗayan mu yakan yi fira da ɗan uwansa yayin da yake cikin sallah, wa huwa ila janbihi fi salah, ɗan uwan nashi yana gefen shi a cikin sallah. Ban kasance haka muke, muna sallah amma kuma muna magana, hatta nazalat, har sai da wata aya ta sauka. Aya ta ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu zuwa ga Allah, ku bauta ma Allah, ku miƙe ku bauta ma Allah, qanitin, kuna masu ƙanƙan da kanku, kuna masu natsuwa, kuna masu mai da hankali gare shi. Fa umirna bis sukuti, sai aka umarce mu da muka yi shiru, wa nuhina anil kalam, kuma aka hana mu wato yin magana. To a can ƙasa za ka gani an ce a ruwayan Muslim an ce wa nuhina min al-kalami wa lam taqa hadhihi ziyada fi Bukhari. Kawai da an hana min magana ne, amma a cikin Sahih Bukhari babu wannan ƙari ɗin, kamar da ya bi a cikin Fathul Bari, sharh Sahih Bukhari na babban malami Hajar al-Asqalani, kawai ya kawo wani hina anil kalami kawai, bai kawo fa umirna bi sukuti ba. To a taƙaice dai wannan hadisi yana ishara zuwa ga hani dangane da yin magana a cikin sallah. Amma akwai hadisin da ya ce da sallah da ɗawafi duka ɗaya ne. Bambancin sallah da ɗawafi shine a ɗawafi ana magana, amma a sallah ba a magana. To Allahu alam. Yace gharibul hadith, akwai kalmomin da za mu Ƙaru da su a cikin wannan hadisi wanda suke da muhimmanci, yace akwai qanitin lil qunuti iddati ma'an. Kalman qunut kenan, qanitin kenan, masu qunuti. To kalman qunut tana da ma'anoni da yawa. Na karanta a cikin Subulus Salam al-Mawsula ila Bulugul Maram, sharhin Bulugul Maram, an kawo ma'anonin kunuti kusan guda 13 ko 15. Daga ciki akwai addu'a, akwai biyayya, akwai khushu'i, akwai addu'a, hakanan wutul qiyam, akwai wato dadewa kana tsaye, akwai shiru, wa huwa al-muradu huna. To shiru din shi ake nufi a nan wajen. Akwai suna da yawa, kusan guda 13. So kalmar qunuti tana da ma'anoni da yawa. Faqad fuhima minhu sahabati nahayuhum 'an al-kalam fi salati wa amruhum bis. To hakika sahabbai sun fahimta a cikin wannan hannun da aka yi musu da cewa su yi shiru ne. Wallamu fi qawlihi 'anil kalam, lam da ta zo a cikin maganarsa daga yin magana, wannan kuma lil ahadi idh yaqsidu biha al kalam alladhi kanu yatahaddathuna bihi. Wannan ana so a komar da kai zuwa ga abin da ake magana akai ne, cewa maganar da suke shine aka hana su. Ana ce mata allamul uhudiyya. Yace fa umirna bis sukuti wa nuhina 'anil kalam. Al kalam da suke yi kenan a cikin sallah shine aka hana su. To wannan shine ma'anan hadisin, ma'anan kalmomin hadisin wanda suke baki. Al-ma'na al-ijmali, ma'ana ta jumlace, ce ذكر زيد بن أرقم رضي الله عنه أن المسلمين كانوا في بدء أمرهم يتكلمون في الصلاة. Zaid ibn Arqam ya bayyana cewa a farkon al'amari musulmai suna yin magana a cikin sallah gwargwadon bukatarsu. Faqad kana ahaduhum yukallimu sahibahu bijanibihi fi hajati. Da ga wani na fira da abokinsa ko makwabcinsa a cikin sallah in akwai wata buƙata. Wa kana ala masma'in min annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sallama yana ji baya hana su. Walam yunkir alaihim, bai masu inkari ba, saboda shi ma ba a bashi doka akan haka. Walamma kana fi salati, a lokacin da suka kasance suna cikin sallah, a shagula bi najati llahi an al-kalami ma'al makhluqina, أمرهم الله تبارك وتعالى بالمحافظة على الصلاة وأمرهم بالسكوت ونهاهم عن الكلام. Lokacin da musallama ya kasance yana cikin sallah, ya shagala da munajati da Allah, kuma ya shagala daga komawa ga Allah da tattaunawa da shi, kuma ba tare da yana yin magana ba, sai Allah ta'ala ya aiko da wannan aya don cewa sahabbai su koyi su daina wato yin surutu ko magana a cikin sallah ko da akwai buƙata. A lokacin sai Allah ta'ala ya aiko da wannan aya don ya hana su: hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin, har zuwa ƙarshen aya. Fa Arafa as-sahabatu minha nahyuhum an al-kalami fi salati fantahu. Daga wannan ayan, a gwargwadon yadda ayan ta zo, suka fahimci an hana su yin magana kenan. Duka ma'anonin guda 13, kaga har sun gano a ma'anan shiru shi ake nufi a wajen. Shi yasa an kana jin Larabci kaɗai ba dole ka daɗa fahimtar komai na Laraba ba, sai in ka ƙware, ka san literature na Larabci, ka san adab nasu. Kaga su ana ce musu qanitin, su sun gane ana nufin ai shiru ne, ba sai ana nufin wai ai khushu'i ne kaɗai, ko ana nufin a daɗe ana tsayuwa kamar da ake nufi a baya ba, ko a daɗe ana biyayya. A sun fahimci magana ake nufi kada a yi. To ina ga za mu tsaya a nan insha Allah. Allah ya kai mu ranar Litinin, Allah sai ka mu shiga ikhtilaful ulama, sai mu tattauna shi zuwa wato ƙarshe insha Allah ta'ala.